Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na labaru 12 daga wannan tasha mai tarin albarka, Bakandamiya Hasken Al'umma, wanda ni Fatima Hassan zan kawo muku. A yanzu dai za mu buɗe labarun namu da ƙasar Kamaru, inda bayan limaman Musulunci da kuma na addinin Katolika, ministan harkokin waje kuma sakataren fadar shugaban ƙasa Ferdinand Ngoh Ngoh, wanda kuma shine shugaban kwamitin tsare-tsare na takarar shugaban ƙasa Paul Biya, ya tarbi shugabannin sarakunan gargajiya na yankin arewa maso yamma a fadar shugaban ƙasa, wato Palais de l'Unité da ke Yawunde, inda taron sarakunan suka jaddada goyon bayansu ga shugaban Paul Biya. Har ila yau a ƙasar Kamaru, inda shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya nuna nadamarsa na azabtarwa tare da yin kisan kiyashi a lokacin da Turawan ke yi wa ƙasar Kamaru mulkin mallaka da ma bayan samun 'yancin kai a shekarar 1960, kamar yadda shugaban ƙasar Emmanuel Macron ya bayyana amincewa hakan a hukumance yayin da ya aike wa takwaransa Paul Biya da wasiƙa. To sai dai shugaban bai ba da haƙuri ba a bisa wa'annan laifuka da Faransa ta yi wa ƙasar a wancan lokacin. Haka zalika, amincewar dai na zuwa ne bayan masana tarihin ƙasashen biyu sun fitar da rahoton da ya bayyana faruwar lamarin da kuma yadda Faransa ba ta so ba wa ƙasar Kamaru 'yancin kai ba a shekarar 1945 zuwa shekarar 1971. Sai kuma mu leƙa ƙasar Jamhuriyar Nijar, inda a yanzu dai lauyoyi sun fara wani yajin aiki na kwanaki 2 tsakanin wannan Alhamis zuwa Juma'a saboda nuna ƙin amincewa da matakin gwamnatin riƙon ƙwarya ta mulkin sojin ƙasar na rusa ƙungiyoyi masu alaƙa da shari'u na ƙasar, inda suka zargi gwamnatin ƙasar da yin barazana da abin da ya shafi 'yanci na ɓangaren siyasa. Sai kuma mu leƙa can ƙasar Gabon, inda yanzu haka dai bayan kwashe kwanaki 2 ana gudanar da taron ƙarawa juna sani, Majalisar Ministocin ƙasar ta gabatar da wasu muhimman ƙudurori guda biyu, ciki har da yin afuwa ga waɗanda suka yi juyin mulki a ranar 30 ga watan Agusta na shekarar 2023 da kuma yunkurin juyin mulki wanda bai yi nasara ba a shekarar 2019. Sai kuma mu leƙa can ƙasar Sudan, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta nemi a tsagaita wuta cikin gaggawa a El Fasher, tana mai cewa wani yunkuri da dakaru na RSF ke yi na kafa sabuwar gwamnati zai iya ƙara rura wutar rikici a Sudan. Kwamitin sulhun dai na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi watsi da sanarwar da dakarun Rapid Support Forces suka yi na kafa sabuwar gwamnatin hamayya a Sudan, yana mai gargaɗin cewa hakan na barazana ga haɗin kan ƙasar da kuma daidaiton yankunan da kuma kawo zaman lafiya. Har ila yau dai za mu ci gaba da Sudan ta Kudu, inda ta musanta rahotannin da ke cewa ta shiga tattaunawa da Isra'ila domin mayar da Falasɗinawa daga Gaza zuwa can. Sannan kuma gwamnatin ta yi kira ga kafofin watsa labarai da su yi taka tsantsan tare da tabbatar da sahihancin labari daga majiyoyi kafin su wallafa su. Rundunar 'yan sandan Ghana ta kama wasu mutane guda biyu da ake ganin sun aikata wani laifi yayin da suka wallafa wani bidiyo a shafin TikTok inda suka yi barazanar cutar da shugaban ƙasar John Dramani Mahama, wanda kuma tare da uwar gidansa Lordina Muhammad. A wata sanarwa da rundunar 'yan sandan suka fitar a ranar 12 ga watan Agustan 2025, ta ce hukumar 'yan sandan ta fara gudanar da bincike akan wani bidiyo da a cikinsa aka ji wani mutum yana yi wa shugaban barazana. A yanzu dai ƙasashe da dama sun yi watsi da dokokin da ke kunshe da cikin daftarin yarjejeniyar kawar da barazanar robobi yayin taron na Majalisar Ɗinkin Duniya take jagoranta, wadda ke samun halartar manya da kuma ƙananan ƙasashe. Dokokin da ke kunshe a wannan daftarin dai kai tsaye zai shafi tattalin arziki ko kuma tafiyar da harkokin ƙasashe masu ƙarfin tattalin arzikin man fetur. To sai dai an gaza samun cimma matsaya guda. Akalla 'yan cirani guda 26 ne aka suka mutu bayan wani kwale-kwale ya yi hatsari a lokacin da suke ƙoƙarin tsallakawa tekun Bahrum daga ƙasar Libya. Rahotanni sun bayyana cewa cikin waɗanda suka mutu har da jariri. Ya zuwa yanzu dai an yi nasarar ceto mutum 60 daga tekun, kuma ana ci gaba da ƙoƙarin ceto sauran mutanen. Akalla dai mutum 100 ne a cikin kwale-kwalen waɗanda suka fito daga ƙasashen Sudan, Somalia da kuma ƙasar Pakistan. Ƙungiyoyin agaji fiye da 100 a yanzu sun bayyana cewa Isra'ila bata ba su damar shigar da kayan agajin Gaza ba. A cikin wata sanarwar haɗin gwiwa da ƙungiyoyin Oxfam da Save the Children da Care kuma suka fitar.
Sun ce ka'idojin da Isra'ila ke sanyawa na neman rikidewa zuwa haramci kai agaji ga Gaza baki ɗaya, duk da cewa sun tattara ɗimbin kayan tallafi da suke fatan rabawa. Sai kuma mu leƙa can inda shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya bayyana cewa Amurka za ta ci gaba da goyon bayan Ukraine, inda ya bayyana hakan ne bayan tattaunawar da aka yi tsakanin shugaban na Amurka Donald Trump da kuma shugabannin ƙasashen Turai ta hanyar yanar gizo. A yanzu kuma za mu leƙa ɓangaren labarun wasanni, inda Paris Saint-Germain ta doke Tottenham da ci 4-3 a bugun fenalti bayan sun tashi wasa da 2-2. Sakamakon hakan ya sa PSG ta lashe kofin UEFA Super Cup ta Tottenham, wanda ta gaza cin kofin na biyu a cikin ƙasa da wata 3. Ƙungiyar ce dai ta lashe kofin gasar Europa League bayan ta doke Manchester United da ci 1 da banza a Mayun da ya gabata. Masu kallo da sauraron mu, a daidai wannan gabar za mu kawo ƙarshen shirin labarunmu na 12, wanda ni Fatima Hassan na kawo muku shi a taƙaice. Sai kuma zuwa anjima za ku sake tarawa domin samun labaru da kuma sanin halin da duniya take ciki. Da haka nake cewa ku ci gaba da bibiyar mu akan shafinmu na bkmhausa.com domin kallon mu kai tsaye a duk inda kuke a faɗin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.